بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، za mu yi darasi na 315 a cikin karatunmu na Almuwatta ta Al'imam Malik rahmatullahi alaih. Yau 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1448, wadda ta yi daidai da 10 ga watan 8 ta shekara ta 226 ta miladiya. Za mu tashi babi na 472, wato alƙiradu fil urud. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب القراض في العروض.
Na'am, ya ce babul qiradi fil qurud, babin yin qirad da uwar kuɗi wadda take kaya ne ba kuɗi ba. Al-urud jam'u arab, jam'u ard bisukun, su ne suke al'urud. Abinda ake nufi su ne almata, kayayyaki na amfani, kayan amfani, amma da sharaɗin cewa ba makil ba, ba mauzun ba, ba wanda ake auna shi ba da kwano, ba kuma wanda ake auna shi da nauyi ba. Saboda haka idan kaya ne wanda ake auna shi da kwano kamar abinci, ko ake auna shi da nauyi kamar nama, ba zai shiga ciki ba. Haka nan ma alhayawan, a dabbobi, ba a sa su cikin urud. Haka nan al'aqar, wato su ne ƙasa, ƙasa ba a sa ta cikin urud. Amma dukkan sauran abubuwan da ake sayarwa kamar kayan amfanin gida, kamar tufafi, kamar kayan ado na mata da suke sawa, in ba na zinare da azurfa ba, duk waɗannan urud ne, kaya. Wato to mutum ya bayar da kayansa a matsayin shine uwar kuɗi da za a yi cinikin ƙirab da shi. An fahimta? Amma in aka ɗauke shi da ma'ana a am, wannan shine asalin ma'anar urud. Amma a nan abinda ake nufi, wato a yi ƙirab da abin da yake ba kuɗi ba, ba kuɗi ba. An fahimta? Saboda haka ƙasa da gida duk za su iya shiga ciki. Ka ba da gidanka, ka ce ga gidana, ka je a kuɗinsa ka juya shi a kan shi ne wato uwar kuɗi wanda za a yi ciniki da shi, wanda za a yi wannan mu'amalar ta haɗin gwiwa da shi. To shi ne akan wannan Malik ya ƙulla wannan babin. Kun san ya riga ya gabata cewa ya ce alƙurud, wato ƙirad na musulmi yana zama ne da kuɗi na zinare da na azurfa. Na zinare da na azurfa, wannan ijma'i ne. Kuɗi na zinare da na azurfa. Yayin da muka yi karatu ɗin kuma mun nuna kan cewa idan kuɗaɗe waɗanda yake yanzu suke zama a matsayin kuɗin zinare da azurfa, to su ma za su iya zamantowa an yi ƙirad da su. Domin duk waɗannan saboda ana ce musu mithliyat ne, mithli ne, wato akwai abin da yake tamkarsu, ba a komawa ya zuwa ga ƙimarsu sai idan akwai cuta saboda canjin ƙima. Amma in ba haka ba asali mithliyat ne. In ka bada, wato in ka bada a dinari 10, komai bambancin ƙimarsa dinari 10 za a biya ka. Wannan shine asali. Sai in akwai cuta inda zai zamanto ƙimar ta faɗi warwas, to shine sai a yi sulhu. Ko shi ba za a koma ga ƙima ba, don wajen ƙimar za a yi rigima. Kamar yanzu inda ake yi, mutum ya baka dala, an baka dala, lokacin tana naira 400, yanzu tana naira 1,500. To kaga idan aka tashi, in ka mayar masa da dalarsa, shikenan a shari'anci shikenan. Dala ka karɓa, dala ka mayar masa, domin dala mithliya ce. To sai dai idan ya zamanto cewa an samu cutuwa.
Akwai cuta, kamar in ya zamanto an akwai cuta ta hanyar lalacewar kimar kuɗin gabaki ɗaya. Kamar yanzu alal misali, lokacin da naira take daidai da dala, lokacin da naira take daidai da dala, akwai bashi a kanka na ₦1,000. A lokacin nan ₦1,000 daidai take da dala 1,000. Yanzu ka zo biyan bashi ka ce to dama ₦1,000 kake bi na, ga naira dubunka. Eh? Eh? Akwai cuta ko ba cutarwa? To me maganin cutar? Sulhu. Saboda in ka ce a duba a gani lokacin da naira take daidai da dala, ₦1,000 me za ta iya sai maka a lokacin? Sai ce a ai ₦1,000 a lokacin nan za ta iya sai mun buhun sukari, za ta iya sai mun buhun sukari, a alal misali buhun sukari 100 a lokacin. Eh? Na'am? A wancan lokacin? Menene abin shan iska? Yana da kima. Shi ne ce wai a kaddara a lokacin nan in kun yi list, in kun tsaya kun duba, sai ku ce ai a lokacin nan ₦1,000 za ta sai buhun sukari 100. Saboda haka sai ka ce to yanzu a wannan naira dubun, ai wannan buhun sukari 100 nawa ne a naira? Sai a kima, sai a kima. Buhun sukari nawa ne buhun sukari yanzu? Eh? 65,000. To ka gani, to 65,000, buhu 100, buhu 100 nawa kenan? Ya kama miliyan 6.5. Sai ka ce to miliyan 6.5 za a biya. To zai iya musu ya ce a'a, ai ₦1,000 ba za ta sai buhun sukari 100 ba. Ina ka samu wannan lissafin? Me hujjarka? Ba ka da hujja, ko ba haka ba? Tunda abin nan za a mai da ku, za a mai da agogo baya ne, ku je ku gani. To sai dai in za a iya samun abin da yake zai ko shi, in an samu abin da yake za a nuna cewa eh hakikatan gashi din ne, ba za a yadda akan wannan ba, sai dai a koma ya zuwa ga sulhu. To za a iya wajen sulhu din wannan ya zamanto wato abin da yake zai shiryar ya zuwa ga sulhu din. To Malik ya faɗi wannan cewa ba a ƙira sai da kuɗi, waɗanda kuɗi ɗin shi ya ce ma na zinare da azurfa. Na? Eh? Amma ta ai an faɗa, an faɗa ba sa ji. So suke muso mai musu Allah ya isa. Ai suna da haƙƙi a masallacin. Amma dai su san cewa suna shiga cikin haƙƙinmu. Kuma in mu mun yi haƙuri, in mu mun yi haƙuri, in alal misali ni na yi haƙuri ban ce Allah ya isa ba, akwai wani da abin zai matsa masa ya ce kai Allah ya isa wa'annan mata. Shikenan a sa'ar ijaba. Shikenan sai ta bi su. Sai ta bi su. Amma abin bai dame su ba ko a jikinsu. Ko a jikinsu. Ko a jikinsu. A'a, maza ɗin ne ma za a tura. Da Allah, je ka gaya Munir ya shiga. Ai ba shi da uniform, a sami mai uniform. A sami mai uniform. Ya je ya mana maganin su, su shiga. Na'am. To saboda haka maƙsudi a nan da urud ba kaya waɗanda suke aka fitar da su, wato wanda yake banda dabbobi ko gida ko makamancin wannan ba, duk sun haɗu a nan. Duk abin da yake ba al'ainu ba, kadara, a yi ƙirab da kadara. Wannan shine maƙasudin Malik da wannan babin. Na'am.
قال يحيى.
Na'am, Yahaya ya ce, Maliku ya ce, a kira mun Munir ya zo in masa magana.
قال مالك. لا ينبغي إلا في العين.
Baya kamata ga wani ya yi mu'amalar haɗin gwiwa ta ƙirab da wani illa fil ain, sai a cikin tsabar kuɗi. Al'ain shine kuɗi wanda yake na zinare da na azurfa.
To da kuma abin da yake ɗaukan hukuncinsu wanda ya zamanto shine wanda ake sanin farashin abu, ake kiyasta farashin abubuwa da shi. A ce wannan gida kuɗinsa naira kaza ne ko dala kaza ne, ko Bitcoin kaza ne. Na'am.
لأنه لا تنبغي القراضة، لا تنبغي المقارضة في العروض.
Domin yin muƙarada da al'urud, wato da kadara, la tambagi, ba ta cancanta, ba ta kamanta. Amma nan abin da yake nufi da ba ta kamanta, ai ba ta inganta, dan ya hana, ya ce ba ta inganta ba, an aka yi ƙirad ɗin bai yi ba.
لأن المقارضة في العروض
Domin ita mu'amalar ƙirad a cikin kadara
إنما تكون على أحد وجهين.
tana zamantowa a ɗayan fuska guda biyu ne.
إما أن يقول له صاحب العرض:
Ko dai shi ma'abucin wannan kadara ya ce da shi:
خذ هذا العرض فبعه.
Ɗauki wannan wato kadara tawa ka sayar da ita.
فما خرج من ثمنه فاشتر به وبيع على وجه القراض.
Duk abin da ya fito daga kuɗinsa, to ka je ka yi saye da sayarwa da shi ta fuskar muƙarada, ta fuskar haɗin gwiwa, mu raba riba.
فقد اشترط صاحب المال فضلا لنفسه من بيع سلعته.
To shi ma'abucin wannan, wato ma'abucin kuɗi a cikin wannan mu'amala, shine mai wannan kadara, ya sharɗanta ma kansa wani ƙari ga kansa, ya sharɗanta wani ƙari ga kansa min bai'i sil'ati, na sayar da wannan wato abar sayarwar tasa.
وما يكفيه من مؤونتها.
Da abin da zai isar masa na wahalarsa.
أو يقول:
To wannan fuska ɗaya kenan. Aw ya ko kuma ya ce da shi:
اشتر بهذه السلعة وبيع.
Ka sai wannan, wato ka sayar, ka yi saye da sayarwa da wannan kadarar, da wannan wato hajar abar sayarwar.
فإذا فرغت
Idan ka gama mu'amalar ka ta saye da sayarwa,
فابتع لي مثل عرض الذي دفعت إليك.
To sai ka sayo min irin kwatankwacin kadarar tawa da na baka.
فإن فضل شيء
Idan wani abu ya zamanto an samu rara a cikinsa, To wannan sai ya zamanto tsakanina da kai ne.
فهو بيني وبينك. ولعل صاحب العرض أن يدفعه إلى العامل.
To la'alla shi ma'abucin wannan kadarar ya ba wa shi mai juya kuɗi mai aiki, ya ba shi ita
في زمن هو فيه نافق كثير الثمن.
A cikin lokaci wanda wannan kadara tasa wato tana da tsada kuma farashinta yana da yawa.
ثم يرده العامل حين يرده وقد رخص.
Sai kuma ya zamanto shi ma'aikacin ya dawo da wannan kadara alhali lokacin nan ta yi araha.
ويشتريه بثلث ثمنه.
Sai ya zamanto ya saye shi da kusan da sulusin farashinsa.
أو أقل من ذلك.
Ko kuma ma ƙasa da haka.
ويكون العامل قد ربح نصف ما نقص من ثمن العرض.
Sai ya zamanto shi mai juya kuɗi ya samu ribar rabin abin da ya tawaya na farashin wannan kadara
في حصته من الربح.
A cikin kasonsa na riba.
أو يأخذ العرض في زمان ثمن
Ko kuma akasi shine ya ɗauki wannan, ya karɓi wannan kadara a lokaci
فيه قليل.
Lokacin da farashinsa kaɗan ne, farashinsa kaɗan ne.
ويعمل فيه.
Sai ya aiki a cikin, sai ya aiki da wannan kuɗin.
حتى يكثر المال في يده.
Har kuɗin yayi yawa a hannunsa.
ثم يغلو ذلك العرض.
Sai kuma kwatsam wannan kadarar ta yi tsada.
ويرتفع ثمنه.
Farashinta ya tashi.
حين يرده.
Yayin da zai mayar masa.
ويشتريه بكل ما في يديه.
Sai ya je ya sayi kadarar da duk abin da yake hannunsa.
فيذهب عمله وعلاجه باطلا.
Sai ya zamanto da aikinsa da juya kuɗin da ya sai ya tafi babu ko sisi.
فهذا غرر.
To wannan garar ne, kasada ce.
لا يصلح.
Wannan abu baya inganta.
فإن جهل ذلك.
Fa in jahila zalika, in kuma in ya jahilci wannan,
حتى يمضي.
Har abin ya zo ya wuce, wato ba su san cewa ba a yi ba har aka zo aka kulla.
نظر
Dafa ilaihi alqirad, na'am, sai a duba gwargwadon ladan abin da aka bashi wannan mu'amala ta qirad da shi
في بيعه إياه
a cikin sayar da shi da yayi da kuma juya shi da yayi.
وعلاجه فيعطاه.
Sai a bashi shi.
ثم يكون المال قراضا.
Sai ya zamanto kuma daga nan daga baya sai dukiyar ta koma ta zamanto qirad.
من يوم رد المال.
Min yawmi nadhal mal, daga ranar da kuɗin ya koma tsaba.
واجتمع عينا.
Kuma ya haɗu a matsayin wato kuɗi.
ويرد إلى قراض مثله.
Sai a mai da shi ya zuwa ga wato qiradu mithlihi, irin qiradin tamkarsa. In aka samu wanda su nuna muku masu yin surutu, ku fitar da su daga masallaci. Lalle ku sun tsaya ku fitar da shi. Wannan bayanin na Malik yana da tsawo, amma ba mu ɗauke shi a hankali sai mu fahimci abin da ya sa Malik bai yadda ba. Na farko dai wannan shine ra'ayin jumhurin malamai, shine mu'tamad a mazhabar Abu Hanifa, shine mazhabar Malik kamar yadda Malik yanzu ya nassi akan wannan, shine mazhabar Shafi'i, shine ma al-madhhab wanda ake fatawa da shi a mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal. An fahimta? Duk sun ce ba za ka ɗauki kadara ta zamanto ita za ka bama mai juya kuɗi ka ce ga ta nan ta zamanto ita ce uwar kuɗi wanda za a yi mu'amala da shi ba. To shine Malik ya ce za ta zamanto a ɗayan fuska biyu. Fuska ta farko, ya ce masa ga wannan kadarar tawa, ka je ka sayar da ita, abin da ka samu ka je ka rinka juya shi, ka saya ka sayar, ka saya ka sayar, riba kuma ta zamanto tsakaninmu. Ya ce wannan bai halatta ba, domin shi mai kuɗi ya sharɗanta ma kansa wani rarar aiki wanda kamata ya ce ya biya, amma bai biya ba. Saboda haka ya ɗora ma wannan mu'amalar ta ƙirad wannan ladan da ya kamata a ce ya biya, ƙirad ɗin shi zai fitar da shi, kuma abu ne wanda ya shafe shi shi kaɗai, bai shafi shi mai aiki ba. An fahimta? Yanzu ko gida ne ka bayar, ka ce ga gida, ka je wannan gidan ka je ka sayar, kai kasuwanci da shi. In ka tashi sayarwa ba sai ka nemi masu kimantawa ba, estate valuers sun zo sun yi valuation, kuma ka san yadda suke caza, za su caji kuɗi yadda ya kamata. To wannan kuɗi wa ya kamata a ce ya biya? Eh? Mai kadara shi ya kamata a ce ya biya, tunda abu ne wanda ya shafe shi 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 kadai, tunda shi kuɗi ya kamata ya bayar. Sai ya zamanto kafin ya ba da kuɗin sai an yi wani aiki. To kaga wannan aikin kamata a ce shine zai ɗauki nauyin yin wannan. An fahimta? To idan bai yi haka ba, ya ɗora a kan wannan dukiyar ƙirad ɗin, to shine Malik yake faɗa. Fa yakunu sahibul faqad ishtarata sahibul mal fadlan li nafsihi, ya sharɗanta ma kansa, ya sharɗanta gare ga kansa abin da yake ƙari ga kansa a cikin ribar. Saboda haka yanzu kaga kenan in aka tashi, wato kafin ma a fitar da riba, sai ya zamanto wannan aikin da aka yi sai an fitar masa da kuɗinsa kenan, ko kuma daga cikin ribar za a ware kuɗin wannan aikin kafin a dawo a raba ribar. Ko ba haka ba? Daga baya zai zo ya ce ne to kawo kuɗin sayarwa, kawo kuɗin valuation, kawo kuɗin kimanta, ba za ka faɗa ba. Duk zai ɗora ma ƙirab ɗin ne, sai ya zamanto kuma mun riga mun faɗa kan cewa a cikin ƙirab ɗaya daga cikinsu baya sharɗanta ma kansa wani kaso na riba wanda take tasa ce daban, sannan kuma sauran a zo a raba gaba ɗaya. Sai ya zamanto ya sharɗanta ma kansa wannan ladan da ya kamata a ce ya biya wani kaso ne na riba nasa daban kafin a raba riba. Kun fahimta? An fahimci wannan ko kuwa akwai ƙarin bayani? Haji Bala, an gane? Kudin ƙara bayani. Yawwa, wato mun faɗa ƙa'idar ƙirab, mai kuɗi ko mai kaya bai halatta ya sharɗanta ma kansa wani kaso na riba daban nasa ne wanda shi ɗayan ba zai shiga ciki ba. An fahimta? La mai kuɗi wala mai juyawa ba zai yi ba.
Shi yasa idan mai shi yasa aka ce shi mai juya kuɗi ba zai ce kuɗin wato kuɗin cefanen iyalinsa yayin da yake zaune a gari da kuɗin makarantar 'ya'yansa duk zai ɗora ma wannan dukiyar ta ƙirab. In yi haka ya sharɗanta ma kansa wani abu na riba wanda shi mai kuɗi ba zai tarayya da shi a cikin nan ba. Mun yi a karatunmu na da mun ce wannan bai halatta ba, kuma wannan shine ka'idar ƙirab, domin abin da ya sa in ya sharɗanta ma kansa an daɗa kawo wato garar a cikin garar, saboda ba a san cewar ribar za ta iya fitar da wannan kuɗin ba kuma har a samu rabawa. Idan ga baki ɗaya kuɗin abincin gidan da kuɗin makarantar duk a nan ribar ta tafi ba, me kuɗi ya samu? Kuma gashi an samu riba, ko kuɗinsa dai sun dawo, amma riba kuɗin makarantar yaran ma'aikaci sun cinye. An samu garar ko ba a samu garar ba? To shi yasa sai aka haramta. To a nan shi kuma akasi ne. Idan mai kadara, mai ba da kuɗi sai ce gashi gida ne za ka je ka sayar, ko kuma ga su gwalagwalai ne kayan wuyan matata ce, ka je ka sayar da su a kasuwanci. Sayar da su ɗin nan ya sharɗanta ma kansa wannan sayar da su ai aiki ne, ko ba haka ba? Kuma wannan aikin ya kamata a ce an biya lada. Wataƙila ladan ba ma kawai na sayarwa ba, kafin a sayar sai ya tambayo ƙimar wannan a kasuwa nawa ne. Kuma in za ka nemi ƙima, ka san dole sai ka samu waɗanda suke su ƙwararru ne, gwanaye ne a wajen wannan, kuma ka biya su kuɗi kafin su yi. To sai ya zamanto cewa kenan daga cikin riba, daga cikin aikin da aka yi, wannan kuɗin da ya kamata, wa ya kamata a ce ya biya wannan kuɗin? Mai kadara. Mai kadara kuma shine mai ba da kuɗi a cikin ƙira. Sai ya zamanto kamar ya sharɗanta ma kansa wani abu na riba, na kasan riba, kamar yadda wancan mai aikin ya sharɗanta ma kansa biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa, ko ba haka ba? To sai ya zamanto wannan sai ya zamanto garar ne. An fahimta? Kun ga fuska ta farko kenan. Saboda haka Malik ya ce wannan bai halatta ba, saboda a ciki akwai abin da bai dace da qirab ba. Shine ɗaya daga cikin masu qirab ya sharɗanta ma kansa wani lada ko kuma wani ƙari a cikin riba wanda da shi take ɓanta, ba a raba ba. Domin ta yiwu wannan abin da ya sharɗanta za a bashi, ta yiwu ya zamanto wannan abin shine gabaki ɗaya riba, saboda an biya kuɗin valuation da kuɗin sayarwa. Ta yiwu ya zamanto kan cewa ribar ma ba za ta fito ba, saboda abin da aka je aka biya wannan. Uwar kuɗin za ta fito, amma ribar ba za ta fito ba. Amma tun da an biya kuɗin valuation, an samu riba ko ba a samu riba ba? To me ya haramta ma mai aiki ya samu? Me ya haramta ma mai aiki ya samu kaso a ribar? Saboda an biya kuɗin sayar da kadara wanda ya shafi, bai shafi mai aiki ba, ya shafi mai kuɗi ne. An biya kuɗi, saboda haka riba ta tafi, da haka bai samu komai ba. Amma mai kaya ya samu an sayar masa da kayansa, mai kadara ya samu an sayar masa da kayansa, kuma gashi za a dawo masa da kuɗin kayansa, a ce ga kuɗinka amma riba babu ta. An fahimta? To saboda haka kaga a nan wajen ya saba da sharaɗin ƙirabi. Wannan yana daga cikin ma la yajuzu shartuhu fil qirab, abin da bai halatta a sharɗanta shi ba a cikin qirab, saboda zai ƙara ma mu'amalar garar akan garar inda take ciki. To wannan fuska ɗaya kenan. Malik ya ce akwai fuska biyu ko? To wannan fuska ɗaya kenan. Fuska ta biyu, sai ya bashi kadarar, ya bashi gwalagwalai, ya ce ga wannan gwalagwalan nauyinsu gram 100, kuma laun abin nan design ɗin na Bahrain ne, ka je ka sayar da su, kuɗin da ka samu ka yi saye da sayarwa da su. Idan ka gama aka samu riba, ka sayo min irin wannan design ɗin, wannan nauyin kuma gram 100, ka dawo min da kayana. Abinda kuma ya zamanto saura bayan ka sayar, wannan riba ce, sai mu raba tsakaninmu.
An fahimta? To shine sai Malik ya ce la'alla a lokacin da ya tashi sayarwa zai sayar lokacin gwal yana tsada. Gwal yana tsada sosai. Saboda haka da ya sayar aka samu kuɗi masu yawa. Aka zo aka yi ciniki. Da aka yi ciniki gwal ya faɗi. Da ya tashi saya sai ya zamanto gwal ya karye. Sai ya samu maimakon ya saya da dukkan kuɗin, sai ya zamanto kamar kashi 1 cikin 3 ne, sulusi ne kawai ya dawo masa da wancan gwal ɗin. Kamar alal misali, da ya tashi gwal ɗin, da ya tashi sayarwa, ya sayar da shi miliyan 10. An fahimta? Ya juya, ya yi kasuwanci, ya yi kasuwanci, ya sa miliyan 10, ya yi kasuwanci, kuɗi suka koma miliyan 15. Da ya tashi zai siyo daidai wannan gwal ɗin, sai ya zamanto miliyan 5 zai ya ɗauka a cikin miliyan 15 ya sai gwal. Ya ce to ga gwal ɗinka. Sauran riba da aka samu ta zamanto miliyan 10. Ko? Ta zamanto miliyan 10. To wannan miliyan 10 da aka samu a na'am, fa yakunu al-amil qad rabiha nisfa ma naqasa min thamani al-ard fi hissati min ar-rib. Sai ya zamanto shi mai juya kuɗi, rabin abin da ya kamata a ce ya samu, ya daɗa ƙara samunsa ƙari akan ribarsa ba bisa juya kuɗi da ya ba. Sai ya zamanto kamar ya sharɗanta ma kansa wani kaso ne da yake ɓanta da shi a cikin riba. An fahimta? Na'am? Yanzu ya samu miliyan 5 shi ne. Eh, kuma ba wai akan kasuwancinsa da ya ba. Kawai saboda farashi, saukar farashi, saboda canjin farashi. Ko akasi ya zo ya samu, akasi ya zo ya samu, ya sayar da gwal lokacin gwal yana da arha, miliyan 5. Aka samu miliyan 10, aka juya kuɗi aka samu miliyan 10. Da ya tashi sayarwa lokacin gwal ya tashi, wannan gwal ɗin da zai saya miliyan 10 ce zai saya. Sai ya sai masa miliyan 10 ya bashi. Me ya samu? Bai samu ko kwabo ba. Saboda haka wannan shine Malik yake cewa wa hadha gharadun fa hadha ghararun la yasluh. Wannan gharar ne wanda yake ba zai inganta ba. To shine sai ya ce to idan aka jahilci wannan, aka shiga mu'amala da wannan sharaɗi bisa jahilci, to sai a duba a ga wato abin da ya kamata a ce an ba shi lada a wajen sayar da wannan kadara. An fahimta? Ladan da ya yi wajen sayar da aikin da ya yi wajen sayar da wannan kadara da kai komo da ya yi, to sai a ba shi ladansa a kan wannan da har juyawar da ya yi, tunda wannan juya kuɗin da ya yi a lokacin bayan ya sayar, ai ba ya juya ba ne a kan ƙirazi sahihi, ba mu'amala ce sahihiya ba, amma ya yi aiki ko bai yi aiki ba? To shari'a ta ce la darara wa la dirar, ba cuta ba cutarwa, sai a biya shi ladansa. An biya shi ladansa, to amma ya riga ya yi aikin, to sai a ce to yanzu ka samu ladan aikin da ka yi na sayar da wannan sil'a, wannan kadara da ka yi, da juya kuɗi da ka yi, wannan kuɗi da ka samu, wannan kuɗi yanzu da ka zo ka mayar da shi bayan wato kadar abubuwa da ka saya ka mayar da su kuɗi, to yanzu ne za ku zo ku gina muƙaraba ta sahihiya, kuma yadda shi ya zamanto shine ra'asul mal. Wancan ka yi aiki ne an biya ka, ba za ta zamanto wannan juya kuɗi da ka yi, wannan ka juya kuɗi da riba da uwar kuɗi duk na mai kaya ne. Saboda idan mutum ya baka kaya akan wato ka je ka sayar, ka je ka sayar, ka je ka sayar, zai biya ka lada. Idan ka je ka sayar Ribar ta waye? Ta mai kaya ce, tunda kai an biya ka ladanka. To wannan ita ce wadda ake ce ma wakala bil istithmar yanzu a zamani, yanda suke faɗa. Wakala bil istithmar, wato kamar ya bashi aiki ne, ya ɗauke shi aiki ya je ya sayar da wannan kadara tasa. In ya sayar da wannan kadara tasa, ya yi saye da sayarwa, ribar da aka samu ga baki ɗaya tasa ce, shi kuma ga ladansa. To sai ya zamanto kaga an yi tasihinta. Wato koyaushe idan mu'amala ta faru wadda aka shige ta ba da sani ba, ta saba shari'a, to ƙoƙari ake ai tashih, a inganta ta. Ba kawai a ce kai wannan haramun batil, a'a, kai ƙoƙari kai tashihinta. Ta ya za a inganta tafiyan? Shine abin da Malik yayi. Wannan asali ne da yawa daga cikin musamman Shafi'iya suna da wannan asalin, cewa duk yanda zai yiwu a gyara mu'amala ta zamanto ingantacciya a yi, maimakon a ce za a ɓata ta. To kaga nan abin da Malik yake nan. An fahimta? An zo an yi mu'amalar, ya ba da gwalagwalai a je a sayar, da ma kowane irin sharaɗi ne. To maimakon ka ce a'a, a wannan mu'amala haramun ce, gashi mun karanta a cikin Muwatta, gashi Malik ya ce la yanbaghi la yasluh. To la yanbaghi la yasluh an riga an samu, ina yanbaghi? An riga an yi. To shine sai kai tasihinta, ka ce to tunda an riga an yi kuma an yi ne bisa jahilci, shi mai kuɗi ya bayar da kadararsa a je a yi kasuwanci, kuɗi nasa ne, kuma yana da haƙƙi in aka yi kasuwanci da dukiyarsa aka samu riba, ya karɓi ribar. Shi kuma mai aiki ya karɓi kuɗi, ya yi aiki da su, ya sayar da kadara, ya juya kuɗi, an samu riba. To sai ka ce to tunda ya yi aiki ya cancanci lada ko bai cancanci lada ba? To sai a duba a gani. To amma tunda ba a yi sharaɗi ba, nawa za a biya shi ladan? Na'am? To ya dama duba za a yi. To a duba a yi me? Na'am? Ujratul mithl. Ujratul mithl. Eh, ku yi magana fuqaha sai ku ce ujratul mithl za a bashi. Eh, lada na tamkar wannan aiki. Ta ya ake gane ujratul mithl? Yawwa, sai a duba, wato ba wai kawai wasu da suke irin wannan aiki ba. Farkon abin da ake dubawa, wato a sarkin kasuwa ko sarkin wannan mu'amala. Ka san shi yasa a cikin tsarin musulunci ko ina, wato kaga ana da sarkin wanzamai, ana da sarkin mahauta, Sarkin Fawa, ana da sarkin kasuwa. A cikin sarkin kasuwan ma ana da sarkin gursumeti, ko ba haka ba? Kowane na iri suna da irin nasu. Akwai sarkin dillalan gida da dillalan fili, akwai sarkin gini. A ya sani mana. To sai watakila dai liman kai ne baka san gursumeti ba, kake so a fassara. Sai ka ce iyaki ani wasma'i ya jara. Gursumeti shine mai aikin gwal. Yawwa. Shine mai aikin gwal, goldsmith ne, daga turanci ne na goldsmith, shine ake ce ma gursumeti. Goldsmith ne, wato mai aikin zinari, shine ake Hausawa suke ce masa gursumeti. An fahimta? Shi za a je a nema wanda yake wannan sana'a, a ce to sarkin kasuwa ko sarkin dillalai, ga mu'amala da aka yi, nawa ya kamata a ce an bashi, amma ba a yarjejeniyar lada ba. Aiki irin wannan nawa ya kamata a biya wanda ya yi lada? Shi in ya san kasuwar sai ce kuɗin nawa ne, zai faɗa. Wata nawa yayi yana yi, za a faɗa. Sai ce to in haka ne ga abin da ya kamata a biya. To sai a karɓa. In ku ba a same shi ba, in babu sarki ko kuma ba a samu sarkin ba, to sai a samu mutum biyu wanda suka san wannan sana'a, sai a tambaye su. In suka faɗa, wannan ya ce abin da ya kamata a ce an bashi 100,000, wannan kuma ya ce abin da ya kamata an bashi 120,000. To sai a ce nawa ne tsaka-tsaki? 110,000. Sai a bashi 110,000. Eh?
A haɗa da istighfari to. A'a, to ai ba su da gangan ba. Eh to istighfari ana so a yi ko an yi abin nan, Allahumma ighfir li ma alimtu wa ma lam a'lama, abinda na sani da abinda ban sani ba. Ko haka ne ma bala ayi kware da gaske. Amma dai an samu musu inda za su ci halal, ba su ci haram ba. An fahimta? To kuma tunda maimakon mu'amala ce da aka shiga ta ƙira, ba za a ce babu ƙira tsakaninku ba. Sai da a ce wannan ƙira ɗin da kuka yi wancan karon abin da aka fara a ciki bai inganta ba, saboda haka mun mayar da ku ujratul mithl. To yanzu ƙira ɗin da kuka ce za ku yi yanzu za a fara. Yanzu wannan kuɗi da ya zamanto na mai kuɗi ne, da kuɗin kadara da ribar da aka samu a juya kuɗin kadara, yanzu ya zamanto shine ra'asu malil qirad, shine uwar kuɗin qirad. Yanzu ku je ku fara qirad, a je a yi ta kasuwanci. An fahimta? Allah ya ji kan Malik rahmatullahi alaihi. To amma kuma abin mamaki a yanzu a zamanin nan, su a ƙa'idodin dokokin shari'a da suke ake gudanar da kamfaninnukan hada-hadar kuɗi bisa tsarin shari'ar musulunci, bankuna da kamfaninnukan inshora, su sun halatta cewa a yi mudaraba bil urud, kadara ta zamanto uwar kuɗin mudaraba, amma da sharaɗi ɗaya, a sharaɗi biyu kai, ko da sharaɗi, sharaɗin ne ɗayan abu guda biyu. Sharaɗi na farko ya zamanto a samu wanda zai yi taƙwimi, wanda zai yi taƙwimi, wato ya kimanta, wato a sanya da kimantawar da sanarwar ya zamanto an sani. To sai dai kuma ba su faɗi kan cewar wa zai biya ba, sai suka shiru akan wannan a cikin mi'yar, ba su faɗa ba. Kamata ya su faɗi wanda zai faɗi wannan, tunda shi Malik ai bai ƙi kan cewa ai taƙwim ba, kuma dole sai an yi taƙwim. Amma illar ya zamanto an shiga an ɗora ma wannan taƙwimi da aka yi da kuɗi da wahalar sayarwar a ɗora ma mu'amala, shine Malik bai yadda ba, ya ce akwai gharar. Kuma a cikin wannan ma dole akwai. An fahimta? Ko kuma su yi ittifaki tsakaninsu su ce maimakon mu ɗauko waɗanda za su caje mu wannan kadara da ka kawo, mu ittifaki tsakaninmu nawa ne kuɗinta, nawa ne ƙimarta. In aka faɗi ƙimar to sai su karɓa, sai su ce to wannan ita ce ƙimar ƙirad ɗin. To sannan kuma to ya ƙimar za ta samu, dole dai sai ya je ya sayar. Saboda haka illar da Maliku yake faɗa tana nan. To amma su sun ɗauki wannan ƙaulin, sun ce wanda yake riwaya ce a mazhabar Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma kamar Ibn Qudama ya karkata zuwa gare ta. Bisa kuskure ma a cikin mi'yar ɗin aka ce ra'ayin Malikiya ne, kuma suka yi ihala zuwa ga a Sharhul Kabir na Dasuki, Sharhul Kabir na Dardir da hashiyarsa ta Dasuki, kuma nassi a suka yi a hashiya cewa la bil qurud, maganar shi ad-Dardir da ya ce la bil qurud suka bayyana wannan, amma kuma sai suka ce kauli ne na Malikiya. Wataƙila yana daga cikin abin da dole za a yi istidraki, za mu janyo hankalinsu don a gyara insha Allah. To wannan a gaskiya ko da an yi wannan dole ne ya zamanto cewar bayan an yi ittifaki, inda ana so a kuɓuta daga abin da Maliku ya faɗa, wanda yake illa ce sahihiya, kuma Shafi'i ma kwatankwacin wannan illar ya faɗa, ko da sun yi ittifaki, to wahalar sayarwar da aka yi, shi mai gida mai kuɗi mai kadara ya biya, in ya so ƙimar wannan a tafi da ita. Sannan kuma kada a yi ta ta fuska ta biyu da Malik yake faɗa, a ce idan an gama a je a siyo masa irin wannan kadara a dawo masa da ita don abin da ya bayar kenan. A'a, ƙimar tata ita ce ra'asul mal, in ƙimar ta fito shi kenan, sawa'un za ta iya sayan kadara ko ba za ta iya sayan kadara ba, ƙimar za a duba. Wannan fuskar Dole ne ya zamanto in aka sanya wannan sharaɗi, wannan sharaɗi batil. An fahimta? To, akwai tambaya akan wannan? To, bismillah, mu je babi na gaba. Na'am.
باب الكراء في القراض.
Babul kira'i fil qira, babun ɗaukan haya a cikin mu'amalar qira, wato ka biya kuɗi ka ɗauki hayar kaya ka kai su wani gari domin za ka yi mu'amalar qira. To menene hukuncin wannan a cikin mu'amala? Wannan duk yana daga cikin abubuwa da wato ba a yi a cikin qira, ko kuma yana daga cikin abin da wato ake sanya sharaɗi, in aka saba to me yake faruwa? Na'am.
قال يحيى.
Na'am, Yahya Laifi rahmatullahi alaihi ya ce, Imamu Malik rahmatullahi alaihi ya ce,
قال مالك. في رجل دفع إلى رجل مالا قراضا.
Akan hukuncin mutum da ya ba da dukiyarsa ya zuwa ga wani mutum domin a yi mu'amalar ƙira, mu'amalar haɗin gwiwa.
فاشترى به متاعا.
Sai shi kuma wannan mutumin ya je ya sai kaya.
فحمله إلى بلد التجارة.
Sai ya ɗauki kayan ya kai su ya zuwa ga garin da ake kasuwanci.
فبار عليه.
Sai kayan nan suka karye, ƙimarsu ta karye, sai suka karye.
وخاف النقصان.
Sai ya ji tsoron za a samu tawaya idan ya sayar, in ya sayar asara za a yi.
إن باعه. فتكارى عليه إلى بلد
Sai ya ɗauki haya, ya biya kuɗin haya, aka ɗauki wannan kaya ya zuwa ga wani gari daban.
فباع بنقصان.
Sai ya je a wancan garin sai ya sayar bisa asara.
فاغترق الكراء أصل المال كله.
Aslal mali kullahu, kuɗin hayar sai ya haɗiye uwar kuɗin gabaki ɗaya.
قال مالك.
Maliku ya ce,
إن كان فيما باع وفاء للكراء.
Idan ya abin da ya sayar akwai abin da zai biya kuɗin ɗaukan kayan,
فسبيله ذلك.
To hanyarsa haka take, sai a biya kuɗin hayar daga cikin kuɗin.
وإن بقي من الكراء شيء بعد أصل المال.
Idan kuma bayan an biya kuɗin ɗaukan, kuɗin dakon kayan, wani abu ya yi saura bayan an fitar da uwar kuɗi,
كان على العامل.
To zai zamanto a wato idan kuma a kuɗin hayar, kuɗin ɗaukan kayar, wani abu ya yi saura bai gama biya ba bayan wato uwar kuɗin ta riga ta fito,
كان على العامل.
To wannan yana kan shi wanda yake ɗaukan, shi wanda yake, shi wanda, shi mai aiki, mai juya kuɗi, shi zai biya.
ولم يكن على رب المال منه شيء.
Shi mai kuɗi babu komai a kansa, ba za a ɗauko daga asalin kuɗinsa a biya ba.
يتبع به.
Da za a ce ana bin sa bashi daga baya ya biya, a ce sai an biya shi bashi daga cikin kuɗinsa ya zo a biya kuɗin hayan wannan.
وذلك أن رب المال
Domin shi mai kuɗi
إنما أمره بالتجارة في ماله.
ya umarce shi ne da yin kasuwanci a cikin kuɗinsa.
وليس للمقارض أن يتبعه بما سوى ذلك.
To shi wanda ya juya kuɗi bai ba shi da haƙƙin ya ce zai bi shi bashi sama da kuɗin nasa da ya bayar.
من المال.
Da wannan min siwa zalika min almal, daga wannan dukiyar da ya bayar. Wato shine wannan shine limited liability kenan.
ولو كان ذلك يتبع به رب المال.
Da a ce wannan za a bi mai kuɗi bashin wannan kuɗin,
لكان ذلك دينا عليه.
Da sai ya zamanto kenan wannan ya zamanto bashi ne a kansa.
من غير المال الذي قارضه.
Ba daga cikin dukiyar da ya muƙaraba da ya ƙirab da shi ba.
وليس للمقارض أن يحمل ذلك على رب المال.
Baya halatta, wato shi wannan mai juya kuɗi ba shi da haƙƙin ya ɗora wannan akan mai kuɗi, mai juya kaya ba shi da haƙƙin ya ɗora wannan akan mai kuɗi. An fahimci surar? Wato surar mutum ne ya ba da kuɗi, za a yi kasuwanci. Za a yi kasuwanci, zai je China, afwan, zai ɗauki kaya daga nan, zai je ya kai su Lagos, a can za a sayar a samu riba. Da ya je Lagos sai ga kaya sun karye, sai ya ji tsoro idan ya sayar da kayan a Lagos a asara, in ya sayar da kayan bayan kasuwarsa ta karye za a yi asara, uwar kuɗi ba za ta fito ba. Saboda haka sai ya ɗauki kaya daga Lagos Ya ce a tafi Aba, ya biya kuɗin dako, aka kai kaya Aba. Da aka kai kaya Aba, da ya sayar, sai aka samu ba a samu riba ba, ga kuma kuɗin dako a kansa. Ya ce to sai a duba a gani, idan kuɗin dakon, idan yayin da aka sayar da waɗannan kaya, yayin da aka sayar da kaya, kuɗin dako ya fito a cikin asalin kuɗin, to shi kenan, sai zamanto sauran asara ce aka yi. An fahimta? Sauran asara ce aka yi, mai kuɗi ya ɗauki asara, shi kuma ya ɗauki asara, bai samu ladan komai ba. Idan kuwa duk da asalin, duk da uwar kuɗi da abin da aka je aka sayar da kaya, aka biya kuɗin dako, akwai sauran kuɗi a kansa. An fahimta? Akwai sauran kuɗi. Shi mai kuɗi ya rasa kuɗinsa gaba ɗaya, kuma ga haƙƙin mai dako a kan wannan mu'amala. Sai Malik ya ce yana kan mai kaya, mai juya kuɗi. Shi mai kaya, mai kuɗi, ba za ka ɗora masa komai ba, asararsa ta tsaya akan kuɗinsa. Asararsa ta tsaya akan kuɗinsa, ya ba da kuɗi a juya, in aka yi asara, asarar za ta tsaya akan kuɗi. In ya je ya yi wata mu'amala da ya ciyo, da ya zamanto an zo an bi shi bashi, haƙƙi ya hau kansa, wannan haƙƙin ya keɓance shi banda mai kuɗi. An fahimta? Wannan shine limited liability kenan. Ko ma shi ya ce a ɗau haya. Ai shi ma aslan ba majalinsa ba ne. Shi ba zai ma zai faɗa ba. In ya sharɗanta ya ce za ka iya ɗaukan haya, wannan ya shiga cikin harkarsa. Kuma idan mai kuɗi ya shiga cikin harkar mai juya kuɗi, to wannan yana daga cikin sharaɗi da yake ɓata ƙirad. In ya ce da sharaɗin kan cewar tare za mu yi wannan da kai, ni ma zan ce ga yadda za a yi, ga yadda za a yi, sai ya ce a to ɗauki kuɗinka. Shari'a ma sai ta ce a'a, ba ƙirad kake ba. In haka kake so, ka ɗauke shi aiki ka biya shi ya je ya yi. Amma in dai ƙirad za ka yi, dole ne ka ƙyale shi, shi ne yake da ‘yanci a kan abin da zai yi. To amma wannan shi ne ya je ya yi, ya je ya ɗauko ma wannan mu'amala abin da ya fi ƙarfinta. Ko ba haka ba? Ai da ya je, yanzu da ya je Lagos, ya ga za a yi asara. Ya ga za a yi asara. A ba zancen ya bugo waya ba. Sai ya sayar. In ya sayar, abin da ya samu a Lagos, ya sake juya kuɗi. Wataƙila wannan asarar da aka samu, sai wannan juyawar ta biyu da za a yi da ta uku, sai ta fita, sai hasarar ta taso. Amma sai sake ɗaukan, sai sake wata kasassaɓa, ya sake wata gararuma, ya je ya ce bari ya tafi Aba ko Kwatano. To idan ya ɗora ma mu'amalar abin da ya fi ƙarfin asalin dukiyarta, to shine zai ɗauki wannan. Mai kuɗi zai tsaya ne kaɗai akan asararsa, sauran dukiyarsa ba za ta taɓu ba. Ba za a zo a ce masa a sayar da gidansa don a biya abin nan kamfanin transport, don a biya transporter kuɗinsa ba. Ba zai yiwu ba.
Wannan zai zama ana cewa idan abu ba abin da ya misali AGO yake da shi, shi AGO ya ƙware a sayarwa. Sai ya je ya sai AGO, wataƙila kasuwa yadda take fluctuating, tana sama tana ƙasa. Sai kawai ya je ya ga ai za a fi samu a PMS. Sai kawai ya je ya sai PMS. Sai kuma aka yi, sai kawai Dangote ya zo ya rage kuɗin PMS. Sai aka shiga
To, wai idan shi mu'amalarsa diesel yake, AGO yake yi, sai ya ga kan cewa ai fetur za a samu alheri fiye da wannan. Sai kawai ya juya kan mu'amalar, ya je ya sai fetur. Sai kuma kawai aka karya kuɗin fetur, sai aka yi asara. To yanzu ya za a yi? Na'am? Na'am? A'a, wannan a cikin wannan, wato za a duba.
Sai an duba asalin ittifaƙiyar. Idan asalin mu'amalar sun yi mu'amala ne akan cewa wato mudaraba muƙayyada, cewa ga kuɗi na, ka je ka yi kasuwanci a har ka je ka yi kasuwanci a kan abin da na san ka iya, shine harkar diesel, ka je ka yi. An fahimta? Idan ya canza ya je ya yi a fetur, ya saba sharaɗi ko bai saba sharaɗi ba? To dukkan wanda a asali a mu'amalar qirab, in ka ba da kuɗi, idan aka yi asara, kai mai kuɗi kai za ka ɗauki asara. Mai aiki ba zai ɗauki asara ba sai a hali uku mun faɗa. In yayi sake, ya karɓi kuɗi, ya je ya yi zamansa bai tafi ko'ina ba. Ya je ya yi zamansa bai tafi ko'ina ba. Ko kuma maimakon shi ya je ya yi da kansa, sai ya je ya sanya waɗansu wanda su ba su san harkar ba. Kaga wannan sake ne. An fahimta? Ko kuma ya saba sharaɗi, ya saba ƙa'ida, shine breach. Ko kuma ya yi wato rashin amana, ya yi rashin aminci, ha'inci. To a lokacin nan shi zai ɗauki asara. Yanzu shi wannan ya saba sharaɗi ko bai saba ba? To in ya saba sharaɗi, asarar da aka yi shi zai ɗauka, mai kuɗi ba ruwansa. Amma in aka tashi, mecece asarar mai kuɗi? Dukiyarsa. Ribar da da an yi kasuwancin za a samu fa, ba za a bashi ba? Eh? A'a, wai a ce ba ka san opportunity cost, cewa da an yi wannan, da an yi an samu riba da cika sharaɗi, da ka je ka juya da cika sharaɗi, ribar da za a samu a cikin wannan harka kashi 20 ce cikin 100, ko rabin kuɗin za a samu riba. Na baka miliyan 10, kamata yi da ka tsaya ka yi baka saba sharaɗi ba, da miliyan 15 za a samu. A'a, ai yanzu karatun ake yi, Alhaji Bala. Shi ne ake tambayar ku. Idan aka yi asara sai zamanto maimakon miliyan 10 ma bata fito ba, ta koma miliyan 7. Muka ce shi zai ɗauki asara. To asarar ta tsaya a wannan miliyan 3 ne, ko har kasansa na riba da ya kamata a ce da an yi an samu? Eh? Shi yasa ne muku wannan tambayar. Har kasansa ko? Ko Malam Uzair? Eh? In ka ce hadda kasansa, ka halatta masa riba. Babu ƙwarai, ba alamanin riba. Ba alamunin riba. Asara dai, asara dai zai ɗauka. Saboda haka miliyan 10 ɗin nan tasa sai ta fito. Ko ina yake sai ya je ya amayo su, ya ba shi kayansa. Amma riba wannan wani abu ne wanda yake ba a yi lamuninta ba, abu ne gaibu. Saboda haka ba za a ce sai ya biya ba. Wannan shine bambancin musulunci da jari hujja. Su jari hujja opportunity cost suke cewa. Wato idan suka baka, idan banki ya baka kuɗi, ya ce ka je ka yi kasuwanci, sai ce da ban baka wannan kuɗi ba, na riƙe su a wajena, da na juya su na samu riba kashi 20 cikin 100. Saboda haka tunda da na baka, ba ruwana da abin da za ka yi da su. Riban nan da ya kamata a ce da na juya ta na samu, sai ka bani ita. Ai shine abin da yasa suke ba da interest. Abin da yasa banki suke ba da interest kenan, mu'amalar riba. Opportunity cost ce. Sai su ce da na baka, da ban baka ba, da na samu wani abu. Wannan abin da ban samu ba, dama ce na samu, na haƙura da wannan damar, to sai ka biya ni kuɗin wannan damar. To wannan ita ce, shi yasa ne wannan tambayar, don ku fahimci yadda musulunci yake daban da tsarin mu'amalar riba. Babu opportunity cost a musulunci. Saboda ita dukiya da kake da shi banki yake ce mata, da na baka, da ban baka ba, na riƙe a wajena, da ga ribar da zan samu. Kuɗi akan kansa ya taɓa haihuwa? In bai baka ba, ai ajiye shi zai yi. To ta yaya za a yi ka ce Da na ta za a ce ya kamata a ce ya kawo min kaza? Haka kawai yana ajiye kawai sai ya haihu. Ai ba raƙuma ba taguwa bace, eh, ba saniya bace da in ajiye ta sai ta haihu. Kuma ko ita ma sai ka bata abinci.
Opportunity ya hango a Kwatano, a Aba.
Eh.
So bayan ya ga Lagos, ya ga cewa Lagos opportunity can wataƙila a Aba, sai ya yi ƙoƙari ya diversify. So sai ya tafi a kai asara. Menene bambancin wancan surar da wannan?
A wancan ita wannan surar da ka kawo, ita wannan surar da ka kawo ya saba sharaɗi, saboda haka dole zai ɗauki asara idan aka yi. Wannan ku ai ba zai ɗauki asara ba, ya ɗora ma mu'amalar sama da abin da za ta iya ɗauka. Ya ɗora mata sama da abin da za ta iya ɗauka. Wato abin da ake faɗa, abin da ake nunawa a wannan shine nauyin da yake kan mai kuɗi ila miƙidarin kuɗinsa ne kawai, baya komawa ya zuwa ga zimmarsa, baya komawa ya zuwa ga zimmarsa shi kan ƙashin kansa, akan kuɗin ne kawai. Kuɗin ma ba kuɗinsa ga baki ɗaya ba, kuɗin da ya bayar na wannan mu'amala. Saboda haka idan aka samu wani abu ya zamanto kuɗin nasa ga baki ɗaya sun ƙare, mu'amala ta cinye kuɗin, kuma duk da haka akwai wani haƙƙi a kai, to wannan ba zai zamanto shine zai ɗauki wannan asarar ba, sai kuma a koma kan al'amil. Saboda haka wannan surar daban ce. Ka fahimta? Wato dole ne shi mai kuɗi, shi mai aiki, mai yin mu'amala ta qirad, ya zamanto yana yi da basira, ya san cewar iyakar liability, iyakar nauyin da mai kuɗi zai ɗauka, iyakar capital ɗinsa ne. Saboda haka idan ya je ya ɗora ma wannan mu'amalar abin da ya fi ƙarfinta, to shine zai zamanto zamin. Dole ne ya ƙayyade da abin da yake za ta iya ɗauka, da abin da kuɗin zai iya ɗauka. Shine. Na'am.
A dai wannan sifa ɗin, da aka je Aba ɗin misali, kuma aka samu riba sosai.
Eh. Eh. A tasu ce. Tasu ce. Eh, asara ce, wato asara ce za ta taƙaita da abin da mai kuɗi, da miƙidarin kuɗin mai kuɗi. Ba za ta wuce kuɗinsa ba. An fahimta? Za ta tsaya ba akan dukiyar da ya bayar. Akan dukiyar da ya bayar. Ba za ta tafiya zuwa ga zimmarsa ba, ba ta zamanto nauyinsa ba. To, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.